Ɗaukakansu da nasaransu yana cikin al'umma ta rabu. Suna iya ƙoƙarinsu. Ban cika son magana, bai dace in yi magana akan kaina ba, ban ganin na kai lokacin da zan zauna in ce ga abin da na yi, ban kai haka ba. Amma dai muna fuskantar ƙalubale mai yawa, amma girman hammin abin da ke gabanmu ya hana mu mu waiwaya mu kalli wannan salbiyat ɗin da wannan ƙalubalen. Amma akwai shi da yawa. Akwai waɗanda ina yawan faɗawa mutane a irin challenges da muke fuskanta daga cikin da'iran ɗariƙa, daga waje waɗanda suke ba 'yan ɗariƙa ba. Muna fuskantar challenges da yawa, amma duka wannan ba abin a zauna na tasibuhu alallahi subhanahu wa ta'ala, nad'ullaha an muna fatan Allah ya ba mu ladan ɗaukan wannan, kuma ya ba mu ikon ɗauka ɗin, kuma ya ba mu lada akan ɗauka ɗin. Amma dai muhimmi shine akwai tahaddi mai girma, akwai challenges masu yawa, amma waɗannan challenges ɗin ba za su hana in Allah ya yarda muna hangen haske a ƙarshen.
Za ka nemi mana some of the challenges kaman?
Challenges su ne mutane wanda suke masu takurarren ƙwaƙwalwa, ba za su iya kallon abu sai itar, sai ta hanyar labeling ba, daga dukkan sassa biyu. Akwai wanda misali ya riga ya yi labeling ɗinka kaza, kai ɗan kaza ne, saboda haka duk wani abu. Yanzu misali shekunanmu kamar malami na Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini da mu muna zato, Allah ne mafi sani, abin da muke faɗa da shi na bidi'o'i da bidi'o'i na mu'taqad da bidi'o'i na a'mal suna da yawa ƙwarai. Amma sai ka ga wani wanda yake waje ya hango wasu misali a da'iran ɗariƙa wanda suke wasu abubuwa wanda mun fi shi faɗa da waɗannan abubuwan, amma sai ya ɗauke mu gaba ɗaya sai ya labeling ɗinmu, tunda waɗancan suna wannan, to da kai da su duk abu ɗaya ne. Ina fatan ka fahimta.
Kuma kuna yaki.
Mun fi shi ma yaƙi da abin, kuma ina zaton ma yaƙinmu ya fi zama dan Allah. Allah ne mafi sanin wanda yake da ikhlasi, saboda mu muna neman a bar abin ne, su kuma suna neman su nuna mutane ne cewa ga su nan su ne masu wannan dan su su sami mabiya. In abu ya bayyana daga wani barayi wanda baya da kyau, suna ƙoƙari su yada su nuna dan a bi su, ba suna ƙoƙari a hana wannan abin ba. To haka kuma daga ciki din wasu na ganin cewa ku an cusa ku ne cikin su, ku ba cikin su ba ne tunda ba ku yarda da kaza da kaza da kaza ba.
Su challenges suna da yawa.
Suna da yawa, amma mutum bai cika tsayawa ya waiwai, kamar mutum yana tafiya zaki na binsa, kuma yana tafiya koko yana tafiya, kar mu ce zaki na binsa, yana tafiya ya hango wata ni'ima yana so ya kai mata, amma inda yake tafiya ƙaya ne, ashwak. Saboda wannan ƙayan zai daina tafiya koko zai daina tafiya zaki na binsa a baya, ko wani abu da yake so ya kai ma na alkhairi yana so ya isa zuwa gare shi, zai daina saboda ƙaya? Ba ma zai san yana kan ƙaya ba ko? To saboda haka wallahi waɗannan tahaddiyat ɗin ba mu ma kallon su sai idan magana ya taso kamar irin wannan tambaya. Amma abin da ke gabanmu na neman Allah ya aiki da mu cikin ɗaukaka addininsa, cikin yaɗa alkhairi, cikin haɗa kan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan hammin ba zai bar mu mu kalli wannan ƙananan matsalolin ba.
Me za ya taimaka muku wurin magance wanga challenges? Musulmi duka baki da
A taimaka mana da tsayawa akan gaskiya kawai, duk inda mutum ya sami kanshi kuma ya yi karatu. Ba mu da wani abin da muke nema sai a taimaka mana. In har za a taimaka mana, sai da addu'a, sai da ƙarfafa da wato amfani da gaskiya. Yanzu kamar misali kai ba ka yi mun duka taimakon da za ka yi mun, da ka karrama ni, ka gayyace ni, muka zo muka zauna, ka zama da minbar wanda ta hanyarsa kila Allah subhanahu ta'ala zai amfani da wannan kanat mai albarka, Gaskiya TV, domin isar da sako. Ka yi duka taimakonka, ka yi wajibinka. Da magabatanmu suna son su isar da sako sai sun tashi sun taka sun je cikin dare da wahala da rana da zafi da sauransu. Kai ka zo ka shirya mun duk abin da nake nema. Gaskiya TV, Allah ya kara mata albarka, ka bani dama in isar da sako. Ba wani taimakon da za ka yi min wanda ya wuce wannan.
Sheikh, na ci lokacin ka sosai. Ba zan Yawaita surutu ba, saboda na ganin kamar schedule sun ka
Ba komai, ba komai. Ina jin daɗin tattaunawa da kai.
Menene maganar da za ka gaya ma? Ka san yanzu kai mutumin Ghana ne.
Alhamdulillah.
Mutanen Ghana na kallon ka, ko da ke 'yan Najeriya kuma na kallon ka, amma za ka ga mutanen Ghana kamin mu komo kan mutanen Najeriya?
Wallahi abin da zan faɗa wa mutane 'yan uwana na Ghana da 'yan uwana na Nigeria gaba ɗaya shine don Allah mu zama ambassadors na gari ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wanda ya sami kansa yana rayuwa a tsakanin waɗanda suke musulmi da waɗanda suke ba musulmi ba, to ya tuna cewan shi wanda ba musulmi ba.